Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 15. Mama, daga gidan wanda bana so bana ƙauna za ku miƙa ni gidan mutumin da na fiƙi a rayuwata, wanda ya ja aka raba ni da wanda nake so, nake ƙauna, ya yi sanadiyar barin Abdullahi duniya, mama gidan shi za a kai ni? Hadiza ta ƙarasa magana tana mai rushiya da kuka. Rabuji take kuka na neman ƙwace mata, amma sai ta daure tare da kallon ɗiyar tata. Hadiza, ki tawakkali da Allah, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddararki, cewar Allah bai rubuta zaki auri Abdullahi ba. Abdullahi dai ya koma ga mahaliccin shi, addu'ar ki kaɗai yake buƙata a wannan lokaci. Hadiza, ki rufa mana kanki asiri, ki rufa mana. Ki zauna lafiya gidan mijinki. Na san kin yi biyayya, to ki sake wata biyayyar dan Allah Hadiza, na roƙo ki. Ubangiji ya miki albarka ya zauna da ke lafiya. Kukan da ta ji yana ƙoƙarin kubce mata ne ya saka ta ficewa daga ɗakin tana matsa 'yan matan hawaye. Duk da ba ƙwari a jikin Hadiza, haka aka rirriƙe ta aka kai ta gidan miji. Dare na fara yi kowa ya watse aka bar ta ita ɗaya. Kwance take a gado, kukan da take ya ɗauka sai wata irin ajiyar zuciya take saukewa. A halin da take ciki ba abin da take so kamar a ce yau ga ta ta koma ga mahaliccinta, wannan shine ya ishe ta. Tura ƙofar Lamini yayi, hannun shi ɗauke da gasasshen kaji. Hadiza kuwa tana ji shi ta kulle idanuwanta, wani abu na taso mata a zuciya. Hadiza, ya kira sunanta cikin lumana. Bata amsa ba, bata motsa ba, dan ji take in ta tashi za ta iya shaƙe Laminu har sai ya daina numfashi. Hadiza, ki tashi mu yi maslaha. Wallahi Hadiza ina ƙaunar ki, ba zan iya rayuwa in babu ke ba. Tamkar kububuwa haka Hadiza ta miƙe. In alhamdulillah Laminu, burinka ya cika, an raba ni da masoyina an aura mini kai, amma ka sani jikina ka aura ba zuciyata ba. Laminu, ka san zafin rabuwa da masoyi? Ka san ƙunar da ke cikin zuciyata? Ka yi mini illa da har abada ba za ta taɓa warkewa ba. Ka ji min ciwon da har in koma ga mahaliccina ba zan taɓa warkewa ba. Abdullahi ya mutu ya rasa rayuwar shi duk a sanadinka. Albishiri ɗaya nake so in maka shine ka kai ni asibiti a cire mahaifa ta dan in kai gigi na haifi yara da in kai gigi na haifi yara da kai, dan tsana su zai kamar yadda na tsane ka, dan duk wani abu da ya biyo ta fannin ka na tsane shi, bani ƙaunar shi. Laminu, na tsane ka na fi mafi munin tsana yadda ka raba ni da masoyi. Insha Allahu sai kai ma sai ka rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwarka. Waɗannan maganganu da Hadiza ta zazzaga mishi, jin su yake kamar ana watsa mishi ruwan zafi a zuciya, amma tun da shi ne ke so dole ya haƙuri ya bi har zuwa lokacin da za ta sauko. Hadiza, so da nake miki na tsanani da Allah, na tsakani da Allah ne. Ya kike so in yi gigin kai ki asibiti a cire mahaifarki Hadiza? Wace iriyar ƙiyayya kike nuna min haka? Ƙiyayyar da ba za ta taɓa dainawa ba har abada. Ƙiyayyar da ita nake kwana nake tashi. Kuskuren da zaka tafka shi ne ka bari in haihu da kai Laminu. Zan shayar da kai mamaki. Tana ƙarasa maganar ta fice daga ɗakin fu. Mahaifiyar Hadiza kuwa daren ranar bata yi bacci ba, kukan take kawai wurin Ubangiji da ya dawo mata ya kawo mata ɗauki ya sassauƙa ƙiyayya da ke tsakanin ɗiyarta da mijinta. Kana kuma da ƙiyayya da ke tsakanin ta da mijinta. Laminu kuwa bai gajiya wajen lallaɓa Hadiza, yana bata baki amma a banza, kullum sake hawa take. Bin umarnin iyaye ne kaɗai ke saka Hadiza na Laminu biyayya. Kwatsam ciki ya bayyana. Kar ku so ku ga murna wurin wannan family, musamman iyayen Laminu, baki ya kasa rufuwa. Hadiza kuwa ko a jikinta bata ƙi ba ma cikin ya ɓare kowa ya huta, don ta san har abada ba za ta taɓa ƙaunar wani abu da ya biyo ta tsagen Laminu ba. Al'adar wannan family, da ciki ya kai watanni 9 ake mai da yarinya gaban iyayenta a ci gaba da kula da ita. Haka ta kasance ga Hadiza, ita ma an maido ta gida. Kulawa take samu ta fannin mahaifiyar Laminu da kuma mahaifiyarta. A ranar Juma'a Hadiza ta tashi da matsanancin naƙuda, asibiti aka wuce da ita. Hadiza ta sha baƙar wahala don kuwa tun safe take naƙuda sai da la'asar ta haihu ɗiyarta. Sak ita. Bayan an gyara su, gefenta aka aje mata jaririyar tare da ja musu ƙofar ɗakin. Hawaye ta suna bi mata fuska. A ranar Juma'a aka raba ta da wanda take so. A ranar Juma'a aka aura mata wanda ta fi tsana a duk duniya. Haka a ranar Juma'a ta rasa masoyinta ya bar duniya. Sai gashi a ranar Juma'a ne ta haifi ɗiyar da take jin ina ma a ce ta koma ga mahaliccinta. Bayan wasu awanni aka shigo jin jinjira na tsala ihu. Sannu Hadiza, Ubangiji ya raya miki ita, ya saka ita ta miki biyayya kamar yadda kika yi mana.
Ki tashi ki shayar da ita, ba ki ji tana kuka ba? Mahaifiyar Hadiza ta faɗa. Rainanin idanuwanta ta ɗago, "Mama, so nike yi ta ci gaba da kuka, yunwar cikinta ta kashe ta ta mutu, kamar yadda na rasa Abdullahi, dan na rasa ta babu abin da zan ji. Mama, na tsane Laminu, na tsane duk wani abu da ya biyo ta wurin shi." Muradin mahaifiyarta ta sauke mata ne, marin da mahaifiyarta ta sauke mata ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar da take yi. "Hadiza, har yanzu da wannan baƙar ƙiyayya kike rayuwa? Abin da ya faru bai taɓa wucewa a wurinki? Me laifin jaririyar nan? Ki sanar da ni wani laifi ta aikata a gare ki za ta fara karɓar wannan hukunci tun isowarta duniya. Ko ki ɗauke ta ki shayar da ita, ko in tsine miki." Jin abin da mahaifiyarta ta faɗa ne ya saka ta ɗaukar jaririyar. Jikinta na kirma, ta hau shayar da ita. Hankalin mahaifiyar Hadiza ya tashi ganin tsana ƙiri-ƙiri a fuskar Hadiza da ma kuma auren dole yake. Ganin irin wahalar da ta yi, ba a sallame ta ba sai wani shekare. Kulawa ta musamman Hadiza ke samu ta kowane ɓangare, sai dai babban abin da ke tayar da hankalin Rabi shine yadda take hango tsanar jaririya a idanuwan Hadiza. Mahaifin Laminu da kanshi ya zaɓa ma yarinya sunan da ya dace, wanda ya fi dacewa da ita, wato Zoha Haske. Ubangiji ya saka ki zamo alkhairi a cikin al'ummar musulmai, kamar yadda kika zo a babbar rana ta Juma'a. Allah ya baki albarkacin ranar. Alhaji Sabo ya ƙarasa maganar tare da miƙo Zoha da ke barci wurin mahaifiyarta. Hadiza ji ta hannunta ya fara mata kirma, don haka saurin kwantar da Zoha ta yi saman gado. Duk yadda Laminu ya tsammaci ya ga sirri a wurin Hadiza, sai ya ga saɓanin haka, don ya ɗauka albarkacin kaza ƙadangare zai sha ruwan kasko. Sai ya ga saɓanin haka domin hatta ɗiyar tashi Hadiza ta tsane su. An shirya bikin suna irin wanda ake yi wa duk wata jinjira. Bayan raguna biyu da Laminu ya yanka, Alhaji Sabo mahaifin shi ma ƙaton rago ya kawo aka haɗa jikanyar shi raguna uku aka yanka. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa murna yake ganin wannan jikanya ita ce ta farko a fannin su Alhaji Sabo. Bayan an gama soya hanji, hanta aka ɗebo aka kawo ma Hadiza, nan ta taɗuburewa ita ta ƙoshi. Sai da mahaifiyarta ta zage ta tas sannan ta ɗauki naman ta ci. Ko bayan suna Hadiza ba ta goya Zoha, tana jin tana kuka ba za ta rarrashe ta ba. Sai an yi mata magana za ka ga ta ɗauke ta. Laminu kuwa kusan kullum yana gida saboda wani irin so da yake yi wa Zoha, ji yake yarinyar ta zama jinin jikin shi. Bayan Hadiza ta yi 40 nan aka fara shirin miƙa ta gidan mijinta. Mahaifiyar Laminu da kanta ta mayar da Hadiza gidanta bayan dogayen nasihu da ta sha kafin su fito. Ba su bar gidan ba sai da magariba. Tun daga ƙofar gida Laminu ke jiyo kukan Zoha kamar za ta shiɗe, da hanzari ya shigo gidan. Dan a tunanin shi mahaifiyarta sallah take. Da mamakin shi sai ganin ta yayi zaune tana latsa waya, hankalinta kwance babu abin da ta dame ta. "Hadiza, kina ji tana kuka amma ba za ki ɗauki yarinyar nan ba?" "In ɗauke ta in mata mi?" "Laminu, in baka manta ba a can baya na sanar da kai, kada ka bari in haihu dan daidai yake da mutuwar ɗiyar bayan haihuwarta. Na tsani Zoha kamar yadda na tsane ka Laminu. Don haka ba za ta samu wata kyakkyawar kulawa a wurina ba." Mutuwar tsaye Laminu ya yi, dan shi a tunanin shi idan Hadiza ta haihu zai ci arzikin ɗiyarsu ta yafe mishi, ashe abun ba haka yake ba. "Kada ki hukunta Zoha akan laifin da ba nata ba. Me laifinta? Kai ne ka ja mata, ka manta ka shaidin da na maka, ka bari aka haife ta, don haka ka ci gaba da kula da ita, kai ta zame ma dole ba ni ba." Tana kaiwa nan ta shige uwar ɗaka. Ba arziki Laminu ya siyo madarar jarirai don ba ko da yaushe Hadiza ke shayar da Zoha ba, sai ta ga dama take kula da yarinyar. Cin abinci ya ji cikin barci ya ji kukan yarinyar ya tsananta, da aka buɗe idanuwan shi. Hadiza ya ga ta ɗauke ta sun fito falo. Ji ya gaban shi ya faɗi, don haka da sauri ya miƙe ya bi bayanta domin hankalin shi bai kwanta da ita ba. Kai tsaye kicin ta nufa da Zoha da ke ta faman tsala kuka. Ƙatar tukunya da Lamini ya hango saman gas, ruwan cikinta na tafasa ne ya saka gaban shi faɗuwa, da sauri ya matso kusa da Hadiza don bai yarda da ita ba. "Biyo ni, kai ka ga yadda masoyi yake rabuwa da masoyin shi. Laminu, a yau zaka ji zafin rabuwa da abin da ka fi so da ƙauna. Yau zaka ji zafin da na ji a rabuwa da Abdullahi a gaban idanuwanka. Zan saka Zoha cikin tafasasshen ruwan zafin nan." Tana ƙarasa maganar ta saki Zoha saitin da tukunyar ke zaɓalɓala.
Cikin zafin nama Laminu ya fisgo Zoha ta faɗa a jikin shi. Rungume ta yi a jikin shi, wasu hawaye na subce mishi. Runannin idanuwan shi ya ɗage tare da kallon Hadiza da su. Ko a mafarki ban taɓa tunanin rashin imaninki da hankalinki sun kai haka ba sai yau. Hadiza ɗiyar da muka haifa ba shegiya ba, yau ita kike so ki raba da duniya. Wani laifi ta aikata a gare ki da kike son ki mata wannan mummunan hukunci? Ba tun yau ba na sha faɗa maka cewa duk wani abu da ya danganci tsagenka na tsane shi. Laminu, ba dan ka san kai laifi ne da tuni na datse maka taka rayuwar. Ganin in tsaya zai iya yi wa Hadiza dukan tsiya ya saka shi ya nufi ɗakin shi. Zoha ya kafe da ido ganin yadda take ta saukar ajiyar zuciya bayan barci ya fara ɗaukar ta. Allah kai ne gatan mu. Wannan jinjira bata aikata laifin komai ba, amma take amsar wannan hukunci. Ya Allah ka kawo mata agaji. Abu ɗaya ke zo ma Laminu a rai shine ko dai ya sanar da mahaifinsa halin da ake ciki, sai ya yi ƙudurin sanar da su halin da ake ciki, sai ya ji ya kasa gudun kada ya faɗa a haɗa Hadiza da mahaifinsu. Ya san wata sabuwar kintsatsiyar ce zai sake ɗarsawa a zuciyar Hadiza, don haka dole ya taushe zuciyar shi. Babban abin da ke ba Laminu mamaki shine Hadiza ta yi ilimin addini amma take aikata irin waɗannan abubuwan wanda da ko shi da bai yi ilimin ba zai aikata su ba. Kukan da Zoha ke yi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ya ma rasa me zai yi, kukan da take duk ya ruɗa shi, ya rasa me ke mishi daɗi. Ɗaukar Zoha ya yi ajiye ta a gefen Hadiza. Ga ta nan kuka take, ki san yadda zaki yi da ita. Tunda ke baki da imani, ilimin ki na banza ne, bai yi miki amfani ba. Hadiza, ki ji tsoron Allah domin haƙƙin jaririyar nan ba zai bar ki ki zauna lafiya ba. Yana kaiwa na ya fice ya bar mata gidan. Kallon Zoha ta ta ga yadda take kuka tana harba ƙafafu. Wasu hawaye ne ta ji sun wanke mata fuska. Ɗauka ta ta yi ta shayar da ita, barci ne ya awon gaba da Zoha tana sauke ajiyar zuciya. A kwana tashi babu dama sun faru. A kwana tashi abubuwan dama sun faru. A ciki har da girma na tun daga lokacin da na fara wayo, ni ke fuskantar gallazawa daga wurin mahaifiyata. Ba ta so na, ba ta nuna damuwarta a kaina. Ban yi tunanin ita ce ta haife ni ba, sai da na tambayi mahaifina ya shaida min ita ce mamana. Ban san dalilin uwa ba, ban san daɗin uwa ba, ban shaƙu da ita ba, kamar yadda kowane yaro ke shaƙuwa da mahaifiyar shi. Duk wata damuwa ta mahaifina nake faɗawa, don shi ne mafi shaƙuwa gatan uwa, sai dai in gani a wurin wasu, amma ni ban san shi ba. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai ranar da na dawo makaranta na iske tana barci, tsautsayi ya sa na rungume ta ina kiran sunanta, a fusace ta farka. A ranar ta yi min bugun da tunda na zo duniya ba a taɓa yi min irin shi ba. A suma mahaifina ya zo iske ni. A ranar ne mahaifina ya ɓacin ran shi yayi da bai taɓa yi ba. Nufin gidan kakanni na yi, a ranar ya kwashe kaf irin zaman da suke yi da mahaifiyata ya sanar da su. Yanzu Laminu, ka san da kuna irin wannan zaman amma ka ɓoye baka sanar da mu ba, haba Laminu. Mahaifin Hadiza ya faɗa ran shi a matuƙar ɓace. Ke kuma kin kyauta kuma kin ba mu kunya. Mun baki ilimin addini, mun baki na boko, amma duka kin watsar da su. Baki yi amfani da ko ɗaya ba. Kin nuna mana ba mu da mahimmanci da ƙima a wurinki. Kin kasa ɗaukar ƙaddara bayan wanda kika haukata ma, wanda kika haukan ma a kan shi ya jima da barin duniya. Mahaifinta ya ƙarasa maganar a fusace har jijiyoyin kanshi sun yi ɓulu-ɓulu sun yi to dama kafin ta samu damar furta wata kalma mahaifinta ya rufe ta da azababban bugu wanda tunda ta zo duniya bai taɓa yi mata irin shi ba. Da ƙyar da siɗin goshi Alhaji Sabo ya ƙwaci Hadiza. Ki tashi ki ɗauki Zoha ku nufi gida, in na ji wata maganar makamanciyar wannan ko sai ko kin sake ma yarinyar nan wani abu. Banya Alhaji Sabo ne ya saurin toshe mashi baki. Subhanallahi yaya, kamata ya mu bar maganar nan a hankali, yaran zamani sai ana lallaɓa su da kalaman addu'a. Sabo, abin Hadiza iskanci ne, babu wani lallaɓa ta da zan yi, kawai ka bar ni da ita, ƙara in kashe Hadiza kowa ya huta da matsalar ta. Hadiza dai banda kuka babu abin da take. Laminu kuwa nadamar kawo ƙarar Hadiza ta cika mashi zuciya, dan gani yake komai ya faru shine sanadi. Tun da muka koma gida babu abin da ya canza, sai ma ƙaro wasu abubuwan da ba ta yi a baya yanzu ta haɗa tana yi mani. Share hawayen fuska ta ta yi tana kallon su Manahil da hawaye ke gudana a fuskokinsu, sannan ta cigaba da bayar da labarin. Bayan gama karatuna na Na so a ce na yi aure in bar gidanmu ko don in rabu da tsanar da mahaifiyata ke gwada mini, sai dai Allah bai kawo mini miji ba. A kwanan da na samu mahaifiyata ina tambayar ta abin da na yi mata take mini wannan mummunar hukunci. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Zoha, ke da mahaifinki duk na tsane ku. Na yi na yi in koya ma zuciyata ƙaunar ku amma na kasa. In ina ganin ku kullum da baƙin ciki nake kwana kuma nake tashi. Zoha, ki ɓace min da gani." Jin kalaman mahaifiyata su ne suka rikita mani tunani. Na alƙawarin barin gida ko da zan samu sassauci. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin.